Za a samu shugabanni nan gaba, yakzibuna, su yi muku ƙarya, wa yazlimuna, su cuce ku. Za su yi ƙarya, su yi zalunci. Kaga kenan mutum ne zai taho saboda ya ruɗe ka, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kuma haka yake faruwa a yanzu. Saboda haka zai yi rantsuwar da duk zai yi, idan kun zaɓe shi zai gina muku makaranta, zai muku gada, zai yi waye, amma a zuciyarsa ya san ƙarya yake. Abinda annabi ya faɗa da kansa kenan, yakzibuna, suna ƙarya don su samu ƙuri'a. Sai annabi ya ce wa yazlimuna, sai su yi zalunci. Sai annabi ya ce faman saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaskanta su akan ƙaryarsu, wa a'anahum ala zulmihim, duk wanda ya taimaka musu akan zalunci, falaysa minna, baya tare da mu. Me yasa manzon Allah ya ce baya tare da mu? Saboda shi din ma ai kamar yaudara ce, ba ma kama ba, yaudara ce, yaudara ce da cin amana. Saboda ka san ba za ka samu ƙuri'a ba sai ka bi ta wancan hanya. Saboda ka tunda mutane suna son wannan hanyar, sai ka raba ta wannan hanya, sai ka ce in kun yi min kaza zan yi kaza, alhali a zuciyarsa ya san ba zai yi ba. Da annabi ya ce bai tare da shi. Dalilin da ya sa annabi ya ce bai tare da, saboda mayaudari ne, kuma algush yaudara ce. Kaga kenan da abin da 'yan kasuwa suke da abin da 'yan siyasa suke, sai ya zamanto babi guda ne, duk da cewar ba duka ba ne. Allah ka shirya al'ummar mu.